العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: إذا سمعتم الحديث عني تعرفه قلوبكم وتلين له أشعاركم وأبشاركم وترون أنه قريب منكم فأنا أولاكم به، وإذا سمعتم الحديث عني تنكره قلوبكم وتنفره أشعاركم وأبشاركم وترون أنه منكم بعيد فأنا أبعدكم به. والصلاة والسلام على رسول الله. Wannan bidiyo ne kusan takaitacce a cikin wannan bagiri mai tarin albarka, muka yi shi domin nasiha ga Mas'udu bin Mas'ud Hoto da kuka ɗan tsamiyar boka. Ya yi surutai na jahilci da rashin ilimi, to amma da cin mutunci da zage-zage, wanda lallai ina masa nasiha, cin mutunci ba addini ba ne. Ko Annabi Musa da aka ce je kirawo Fir'auna, ce aka yi faƙulahu ƙaulan layyinan. To saboda haka ya kamata in dai magana ilimi ce, a yi magana ta ilimi, ba cin mutunci ba wulakanci, musamman ga wanda ka san malamin ka ne, kuma kai ma ka faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, ka faɗe ta, kayi itirafi, kayi kuma a rubuce cewa lallai Maulana Amirul Wa'izina ba dama a ruguza maganganunsa. To ya kamata idan za ka yi magana, ka yi magana ta laushi a haƙƙinsa. To amma sai muka ji cin mutunci da rashin ilimi. Saboda haka kuma akwai waɗanda yake ruɗa, musamman su Wahabiya, su suka ɗauki bidiyonsa suka dinga ɗora a cikin social media, wai da nufin cewa kamar ga wani daga cikin ɓangaren malam ya yi maganganu, gashi na a kalle shi za a ce ai wani ɗan ɓangaren malam ne. To ai ba wani abu ne ba. Ko a cikin shugaban namu sallallahu alaihi wasallam an samu munafukai waɗanda suka dinga masa irin wannan lokacin da za a tafi yaƙin Ahzab. Allah ta'ala har yake cewa qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikwanihim halumma ilaina wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. An samu irin wannan. Saboda haka kuma shi ma Imamu Sayyidina Ali an samu irin wannan, waɗanda suka kashe Sayyidina Husaini fada Alawiyawa ne, aka siye su suka yi abin da suka yi. Saboda haka Maulana Amir Wa'izina wannan ba wani abu ne a haƙinsa. Waɗanda sai shugabannin sama waɗanda yake koyi da su, an samu wannan ɓangaren su, shugaban sallallahu alaihi wasallama na jikinsa yan su Abdullahi ibn Salul. Sannan aka samu na jikin imami suka zo su ne suka kashe ɗansa, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuka kawai ka sa shi ba kai ba aljanna, wanda kuma manzan Allah shi yayi bayani kan wannan kisan da aka yi wa Sayyidina Hussein a Karbala. To dan Mas'ud yayi wannan abun ba abun mamaki ba ne, kuma daman tun farko kwaɗayinsa ya bayyana. To amma kayi kaɗan malam ya tanka maka, bi ma san abin da kake ba. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa iza na daqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabati as-sukutu, fa in kallamtahu farajta anhu wa in khayyaltuhu khamadan yamutu. Amma abun mamaki, duk surutan nan da yi sama da matsala 606 da malam da ya tattauna, iyaka matsalolin da na ja musu layi ba ɗaya wadda ya gwada ya tattauna, sai wata matsala wadda take mai sauƙi ma kuma ya zo ya yi haka ya haka ya shirme ya wuce. Kusan malam ya tattauna ta ne a zama na Joful Fara na 100, malam ya tattauna a kai. Kusan zama yau ana cikin Joful Fara zama na 145, ba ni kuɗaɗe da ya taɓa ɗauka ya tattauna ta. Ga rayuwa bayan mutuwa zama 36, ba a wata wanda ya taɓa ɗauka a ciki ya tattauna a kanta. To abun mamaki gashi na a zaman da ne na wata na tafiya karnuka suna haushi kashi na 21, na bujuro musu da matsaloli kusan guda 80. To amma a nan ma zan daɗa bujuro da wasu wadda ko ɗaya bai ɗauka ya tattauna ba. Alamu wannan shaida ce ta take nuna cewa in tattauna sama da matsala 606, amma wani ya zo guda ɗaya ya ɗauka ya ce zai tattauna, wannan na samu good a ciki. Domin duk matsala 600 ɗin nan da biyar daidai ne, ɗaya ce kawai yake ganin ba daidai ba. To ita ma ɗaya da kake ganin zaka tauna a kanta, to makoɗi ce kanka zaka tabbatar da haka. Matsala ta 81 ɗori akan zaman da ne na 21, nan malam ya kawo matsalar kashitu ala nafsi, wai manzon Allah ne lokacin da aka fara saukan masa da wahayi yake jin tsoro kan labaninsa, yana ganin kamar hauka ne ya same shi. Haka Fathul Bari ya faɗa a cikin sharhinsa. Wannan hadisin ya maimaitu tun daga lamba ta 3 a Babul Bari, shine hadisi na 3 a cikin Bukhari.
Sannan ya maimaitu 3392, 4953, 4955, 4956, 4957, 6972. Wai manzan Allah yana jin tsoron hauka ne ma ya same shi. Yana cikin Bukhari, wanda kuma ba a yi wannan abun ba. Kai nan matsala ta 82, wai Annabi Musa ya fito uriyanan tsirara, hadisin Abu Huraira. Wai shine faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Wanda hadisin 3404, 2708, 4799, Mas'udi bai tauna kan wannan ba, saboda manzo Allah ba a gaban sa yake ba, saboda Annabi Musa ba a gaban Mas'udi yake ba. Kai nan aka da cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri, 6391, 6163, 5766, 5765, 3267, 3175. Manzon Allah aka yi sihiri ya kama shi. Kai gurin gundumar sai ka koma 5766, wai aka ce yara annahu ya'tin nisa wala yatina, yana ganin kamar ya je wa mata, yana barbara katifarsa. Manzon Allah fa, wanda Allah ta'ala ke cewa innaka la'ala khuluqin azim, wanda Allah ta'ala ke cewa wallahu ya'simika minan nas, amma wai manzo Allah ke gaya wa yana barbara katifa. Wannan kuma ƙarya ne, ba ai ba. Malam ya tabbata yi kace kace da matsalar ba Sa'udi, saboda annabi ba a gaban sa yake ba, annabi ba a gaban sa yake ba, amma bai tauna ko ɗaya a cikin wannan ba. Abin akwai abin tsoro sosai. Kai nan Bukhari matsala ta 84 ice Annabi Ayuba ya fito uryana saboda dinare da yake so ya kwasa. Allah ta'ala ke ce yanzu son duniya ta kai aka ce a dinare ne fa Ubangiji. Annabi Ayuba yake faɗa haka. 7449, 279, 3391. Ya ilal alamin, ina za ku da mu? Shi yasa game da shehi malam baban kada yake cewa wallahi mutanen nan annabi bai dame su ba, annabi ba a gaban su yake. Allah ya saka masa da alkhairi. Man malam matsala ta 85 ita tauna akan wannan hadisin na Abi Bakrah cewa iza qatal muslimani, idan musulmai guda biyu idan suka yaki, wanda ya kasan da kuma wanda aka kashe duk ɗan wuta ne. Malam iya raga-raga da wannan hadisin, wai ana so a nuna cewa Sayyidina Ali ma wai ɗan wuta ne saboda sun yaƙi da shi da Mu'awiya. Malam fata fata da hadisin, Mas'udi bai ce komai akai ba. Duk Kano kuma ba wanda ya magana akai, duk Najeriya. Kai nan aka yi wata ƙarya, wai manzo Allah ya ce da ɗansa innabi ne haza sayyidun, Hassan shugaba ne, Allah ta'ala zai gyara tsakanin musulmai guda biyu da shi. Wannan ƙarya ne. Malam izo ya ragargaza 7109, 3746, 3629, 2705. Wai me manufar wannan hadisin na Abi Bakrah? Wai manzo Allah ya tsaya akan mumbari yana so ya nuna ai abin da Sayyidina Hassan da ya ɗauki mulki da ya bawa ko halifanci ya bawa Muawiya a hannunsa kuma ya zama mulki, wai ai manzo Allah da dama shi ya albishara ya ce hakan zai faru. Wanda kai kana kallo kai ma ka san akwai tararrumi a ce yanzu wai Muawiya dan Abu Sufyan shi yake ja da dan manzon Allah akan wai shi yana ce wai ya nuna wai shine a kujera annabi, wai ba dan annabi ba, wanda su daga baya suka shigo cikin addini dulaka, amma saboda addini bai dame su ba, manzon Allah baya gaban su, ga irin abubuwan da suka yi. Matsala ta 87 aka ce wuta za ta fito. Hadisin nan yana cikin Bukhari 7118. Har yau ka gani na gani, ga 'yan uwa nan duk shaidu ne, wuta ta fito. Abu Huraira ne faɗa ice kuma dab ake da wutar da ta fito, ta fito har yau gashi nan. Wata wuta ta fito ta kora mutane daga gaba zuwa yamma da waye, an taba ganin wannan? Kai nan Bukhari ya daɗa kawo hadisi 7190 da 20, 1424, 1140 da 1411. Wai aka ce wai hadda akwai zamanin da zo nan gaba dab zamanin yake za a dinga bin mutane da kuɗaɗe na sadaka suna ba za mu karɓa ba.
Ka kashi nan Najeriya ka ga yadda za a yi bugawa. Wallahi ko dami na kuɗi ka ajiye a nan ka ce wannan na haramu ne, za ga yadda za a buga dawawa. Mun ga wannan lokacin yau shekara dubu nawa da yin wannan abin, shekara 1400 da wani abu. Mun gani, ka gani, na gani, shikenan sai mu ce annabi ne ya faɗa ba daidai ba. Shi wanda ya rawaito hadisin ko kuma wanda ya rubuta, ɗayan biyu ne, ko ramin ƙarya suke gaba ɗaya. Domin manzo Allah shine sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Amma Masaudi kaga bai tauna akan wannan ba, saboda annabi ba a gaban sa yake ba. Nan malai kace kace da hadisin dujal a cikin azumi ne, tun daga kusan zama na 62, 63, 60 nan dai joful fara malai i raga-raga da wannan hadisin, i fata-fata da hadisin Ibnu Umar a nan na hadisin dujal 7405, 7127, 4402, 3439, 3337, 355. I fata-fata da hadisin Mugira. Kasan su ne da masu kurkulla irin waɗannan ƙaryakin su ta wa annabi ƙarya, wanda kuma annabi ma bai san da su ba. 7122. Anas dan Malik ika kawo hadisan dujal, wanda kun san daganmu da su, zama muka yi gamu ga su, kowa ya gani. Malam Abdullahi yana wajen lokacin muka zauna gamu ga su, manyan manyan malaman su huɗu kaf ɗinsu sai da suka kasa kare an. Har yau muna kalubalantar duk duniya a kawo mana sahabi ɗaya da ya taɓa ambatarsa a rayuwar manzo Allah, ɗaya duk duniya, ko wani wanda ya ce hadimin ne. Bai fa ƙagi hidima ba sai a shekara ta 50 bayan wafatin annabi, wanda yana cikin Ɗabarani hadisi na 711. Anas dan Malik na Aisha take cewa wa ma ilmu Abi Sa'idin wa Anas wa inda ma kana gulamaini saghirain. Ta ce ba komai ba ne, bai san komai ba ga annabi. Kaddara yau kuma ya ce yayi wa annabi hidima, ya za ta fatattaka shi? Bai fa faɗi cewa yayi hidima ba sai bayan wafatin suna na Aisha. Manyan sabon duk sun wuce, kai ƙananan ma duk sun wuce, sannan ya fara ambata yayi hidima. Mas'ud ya tauna kan wannan. To saboda haka ba shirme ba ne addini, ba kawai zama zaka kana shashanci, kana ɗauka tusa shashashan banza, kana surutan banza ba. Ga matsala, in ka isa ka fito mu gwarai da kai, ko a yi da larabci kai tsaye mu yi ta, kuma ko ƙaryar da kake batu akan wai a haɗu a wajen sarki zaki, to mu haɗu da kai ana in ka isa. Malam ba shi da lokacinka. Malam ba irin waɗannan wawayen malaman ba ne, irin waɗanda za shiga ba ya fi ƙarfi sakan ɗin malam ɗaya ya fi duk rayuwar waɗannan malaman na banza. Kaf ɗinsu ba ɗan da kuma muke saurara sa babu. Zancen banza, zancen wofi. Abu Huraira ya daɗa kawo hadisin, Abubakar shi ma ya kawo na Abu Huraira 7133, 7132, 1880 ta hadisin Jujal. Malai kaca kaca da hadisi. Ba wani duk Kano ba wanda ya taɓa magana, duk Najeriya, duk Afirka kuma ba wanda zai magana. Ya riga ya rufe wannan ƙofar har abadan abadina, ba wanda zai wata magana akai. Saboda haka kuma muna jiran namiji da mace kan wannan matsala, ba ma tsoronsa kowaye shi yayi magana i gangami kowaye. Nan ga hadisin jassasa, wai wata mace ce ta fito kanta ko dan kwali babu, ita ce jassasa, wata ƙarya can. Shi ba mala izo ibin dige hadisi tun daga 724, duk gasan hadisan. Sai kuma muka daɗa gaba hadisin naz'ul ma'i, wa manzo Allah ya zo ya ja ruwa ya kasa. Abubakar ya zo ya ja shi ma ɗin jabiye, sai ga Umar ɗan kaɗan yana zo ya dinga jajjawo ruwan, shi gugan ma sai zama ƙaton wasake ya zama garbu, ya zama ƙaton wasake. Amma manzo Allah da ƙyar ya iya jawo guga da nan. Akwai taɓa mutuncin annabi ko babu?
Akwai sai ma.
To dan malai kata kata da hadisan 720, 719, 3676, 3633, 3633, 6383. Amma ya kaca kaca da hadisan na zo ilmai, kuma mun zauna a kansa, kuma Kabiru ya ji mu kifi bai ce komai akai ba. Kuma muna jiran duk Afirka wanda zai magana ya magana, ko mu tauna da shi kai tsaye ko a yi da larabci din. Ko ma idan sarki zakin idan ya yarda ya haɗa, wallahi jira nake wani mai rawar kai Rawar kai mu gawarai da shi. Allah duk wanda ya yadda muka gawarai da shi, wallahi sai na so sai na sa kum na ƙarfe na ja mai kan wallahi. Hadisin na mala tauna akan hadisin wai mata sun zo gaban manzo Allah ba mayafi ba komai, suka zo gaban manzo Allah suna ta masa kwarkwasa. Manzo Allah fa ake batu, suna ta masa kwarkwasa, wai sai ga can sai ga Umar dan Khattabi, ba sai suka sa mayafansu ya udda ta an fusihinna. Manzo Allah sai ta ji yana wai han wai han wai wai han wai han, ihi ihi, madalla madalla. Yace ai kai da man kai shedan idan ya ganka dole ya canja hanya. Amma lokacin da kuma baya nan din manzo Allah yake zaune, shedan yana nan. Kun san duk manufa wannan hadisi, hadisan nan kuwa wai dan a nuna ai ya fi manzon Allah gogewa hankali da tunani. Shi yasa lokacin da manzon Allah da ya ce aka takarda a khutub lakum, wannan saƙon na ƙarshe wanda shi ya raba duniya, shi ya je aka kashe rayuka 70,000 a daga Siffin, wai nan ya fi manzon Allah ganewa. Yau gashi yau kullum juna a kafarta juna, malami kaga ya fito ya ci mutunci. Yau musulunci yau shine nan kullum kafirta juna da cin mutuncin juna, ba abin da ake sai wannan. Ga wasu firak yau ga yan kaza, yau ga yan kaza, yau ga yan kaza. Amma da akwai wasu suka fito yan karasino ko wanda suka ce kutular karasuna ai ta kakkashe masu karas. Allah ya ce karasun wai masu karas kenan. Yau kaza su fita, yau yan tatsina su fita, wahabiyanci ya fita, waye duk. Kuma fa addinin namu ɗaya ne, ubangijin namu ɗaya ne, manzon nan namu ɗaya ne. Amma fa yadda aka, saboda manzo Allah ya ce a karɓa daga wajen su wani, ba a karɓa daga wajen su. Ya ce a karɓa daga wajen ahali na, ba a karɓa daga wajen. Yace inni taraktu fikum saqalaini ma in tamassaku bihima lan tadillu ba'di. Yace kitaballahi wa itarati ahli baiti. Sai aka ce ai hasbuna kitabullah. To nan mala kai har sai da mala ya kawo wasu sahabban ma da bogi ne. Akwai irin su Malam Abu Dujana namijin duniya, akwai irin su malama Basbasu, akwai irin su Abdurrahman dan Hasana, shi ma shine wanda ya zagi annabi. Babu shi kawai kagarsa aka yi dan ya zagi annabi nan a ɓoye shi. Ga irin su Malam Matu'u, ga irin su Abul Mahanatu, akwai irin su Haitu ɗan Daudu, Haitul Mukannas ɗan Daudu, ga irin su Abu wannan Abu Namla, ga irin su Maliku ibn Sa'sa'a mai hadisin nan nami Raji, wanda babu samuwar sa fa duk duniya babu shi, kawai Anas ne ya kake shi. Ga irin su Malam Jindubul Bajali, ga irin su Ummu Subayya, ga irin su matar Abu Zar Gifari, wai manzo Allah wai yana ɗaukar ta a baya. Ga irin su Ummu Harami ɗin nan, wai manzo Allah wai yana zuwa gidanta ya je ya kwanta akan cinyarta hayi mafashi. Ga irin su Haisamu ɗan Nasar, ga irin su Jassasa, malama Jassasa, madan Jassasa, duk sabai babu su, kawai kagarsu aka yi dan su ci mutuncin annaba mai da su. Amma kaga Mas'udi saboda bai ma san abin da yake ba, duk waɗannan ba ɗaya da ya taɓa tattauna a kai. To bara mu da kan maganganun da ya matsalolin da ya tattauna, na saurari abin sai da a cikin matsalolin da ya tattauna sai da na tsame a taƙaice sama da matsala 20, kuma wallahi kowace a ciki zama ɗaya zan mata, kowace za ta ɗauki zama ɗaya, kuma zama ɗayan ba za ta isa ba sai dai in yi talkisi. Zama ɗaya ina da zama 20 kai, to balantana kuma idan muka zauna da shi. To amma bara in bujuro muhimman guda huɗu, su ne waɗanda suke kan gwazar da zamu dake maɗigatar. Na farko yana batu akan cewa me yasa idan za a zargi Anas saboda ya rawaito hadisin cewa dan ya ci mutuncin annabi, to saboda me za a zarge shi? To ai ga Huzaifa ibn Yaman a cikin Bukhari ya ce manzo Allah ya yi fitsari a tsaye, to me yasa shi ba mu zarge shi ba? Kun wai dan ya ci mutuncin annabi, to kenan ba ma ko shi annabin ba komai ba ne, wato dan ma yayi. Mu ka a wajen mu kalma kai a saka manzon Allah tsinke ɗaya a kafa, duk rayuwar mu mun ba da ita kan wannan. Manzon Allah gaba yake da kowa a wajen mu. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Manzon Allah gaba yake da komai a wajen mu.
Ƙara lafiya.
Manzon Allah ya tabbata girman kowa yayi ƙasa. Wallahi da manzon Allah da ya taka kaya kuma duk aibal da rayuwar mu gaba ɗaya. Waya da cewa wai dan ya ci mutuncin annaba ai ba komai ba, ai ga Huzaifa nan ma.
Ba saboda ba komai ba ne. Sannan ya tattauna dangane da hadisin wai wata mace tana zuwa ta je ta ce da manzo Allah ina da buƙata, ya ce je ki samu waje ki laɓe ki shiga cikin wani kwararo, manzo Allah zai biya mata bukatarta. To za mu zo kansa, shine nukuda ta biyu. Nukuda ta uku, to a cikin wannan sarƙaban da ya jawo ruwayoyi, to a nan nake da kusan matsala koma. Sannan na huɗu shine batu da yake akan Arabiya, wai shi zai gyara wani abu a cikin Asa Musa. Haka ne malam ba ma'asumi ba ne, zai kuskure, amma ina gaya ma a dai ido da ƙwallon malam ko shi ba wai ya dabi isa ce zai wa malam yaran larabci ba.
Kowaye.
Ai wannan yaron na Bauchi ya gwada a cikin marsiyar malam, kun ga yadda muka yi ɗai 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 da shi.
Nasir Ado ya ji a jikin shi a wayar.
Kun ji yadda muka yi ɗai ɗai ɗai, yadda suka haure ta katanga suka yi ta kan suka dafe kiya suka zuwa a guje akan marsiya.
Su ma Allah ya haɗa
Su ba Allah ya haɗa mu da su.
Sarki zaki tun da can suke.
A can sarki zaki ɗin Allah ya gauraya mu da su a can, Allah ya haɗa mu da su. A yana ya yi magana ya ji an ce kaukifi, ai ba la ce kai ka san me kake yi kuwa, wala na amir wa izina, ka sauko irin jinin da yake jikinsa. Wa za'idan alayhi fi ma hasari min as-sama'i bi launin hamira, yadda sayyidina Abdullahi Gwandu yake faɗa a cikin Al-Hisn Rasul. Nan muka sa su gaba, muka yi musu fata-fata, har yau sun kasa magana. Muka danko wanda suke ganin shine nan Allah shehu, muka saka shi gaba, ya kwaji shiru, ka isa ka ce zaka gyara wani abu. To amma ita ce matsala ta huɗu, za mu zama a kanta. Zai ga lallai ku jawo min wannan littafi da Lamiyatul Af'ali, Lamiyatul Af'ali yake ko Lamiyatul Huruf ne yayi. To a fa muqaddima kawai sai da na ja masa layi, sai da na masa gyara 40. To amma a yanzu gyara 100 ne, lallai zai gaba ta kashi. Lallai ba batu yake akan wai kana ba, wai kana bai san kana ba. Akwai kana tamma, akwai naƙisa, duk za mu zo masa da su, zai fahimci bai san komai ba a larabci. Wallahi sai ya tabbatar da cewa fara rami ne muka kifa shi a cikin muka rufe shi. Kuma wallahi za mu masa duka, za mu masa ruwan kibau din da har a kasa ba labarinsa. Mu ɗauko matsala ta farko, wai hadisi yana cikin Bukhari, manzo Allah ya fitsari aka tsaya a hadisin Huzaifa. To a gurguje wannan hadisin ƙarya aka yi Huzaifa, hadisin Bugira ne. Bugira maƙin manzo Allah, wannan shakiyan hadisin sa ne. Haka ne Bukhari ya kawo ta kan Sayyidina Huzaifa. Mu fara tattauna akai. Bukhari 29, 218, 219, 2291. Kaga ya kashi kenan waje huɗu hadisin manzo Allah ya fitsari a tsaye, hadisin Huzaifa. To amma kun san me yasa aka raba Huzaifa? Dan a ce ai masoyin annabi ne, saboda haka lalle ba zai wa annabi ƙarya ba. Amma ana kallon Mugira an san kurarsa ta yi kuka. Wannan bai matsala fa malam ya tattauna ta tun a 114, 115, 116, ya baje baje. Amma kaga Mas'udi bai iya cewa komai akai ba, amma saboda jahilci kuma yana ta maimaita jahilci. Kuma ya kawo Bukhari ta kan malamansa huɗu. Akwai ta kan malaminsa Adam, akwai ta kan malaminsa Usman bin Abi Shayba, akwai ta kan malaminsa Muhammad bin Ara'ara, akwai ta kan malamin Suleiman bin Harb. Duk waɗannan malaman Bukhari ne ya karɓa ta fuskar su. Isnadi biyu ne da ita a cikin Bukhari. Akwai isnadin A'mash daga Abi Wa'il daga Huzaifa ibn Yaman. Akwai isnadi ta kan Mansur daga Abi Wa'il daga Huzaifa ibn Yaman radiyallahu anhu. Saboda haka shi wannan masoyi manzon Allah ne, sai na Huzaifa shine sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To na farko akwai kitabul wudu'i, babu da ke batu al-baulu inda subadati qaumin, shine hadisin da aka kawo shi cikakke, shi 219. Shi wancan yanke yanke ne, yanke yanke yanke. An kawo shi ta kan cewa Abu Musa al-Ash'ari yana tsananta dangane da ai mutum ya fitsari ko ya shafi jikinsa ko a tsaye. Sai wai aka ce wai sai na Huzaifa wai ya ce wai laitahu am da ma dai a ce amsaka ya ma yi shiru. A haina mun je da manzo Allah wani gari ya yi fitsari akan wata bola a tsaye. Manzo Allah shi zai fitsari a tsaye. Dattijan arziki a cikin unguwa ka gan shi yana fitsari a tsaye. Daga rana ba aka sace ba ya ma manzo Allah yake fitsari. Kai ko da a ce an yi ya halatta Bukhari ya rubuta? Inda gaske soyayya manzon Allah ne. Muslim 402, 403, Musnad na Ahmadu 22,157, 22,324, 22,255, 17,448. Kaji yadda ake karatu, ba ya ka yi ta shirman banza. Mai yiwa to me yiwa kai da baka yi tantance ba, to me yiwa banza.
Kusan tun bai ba kafin ba.
A to da ba ai sai wannan lallajen.
Malam ne da.
Sunan Nasa'i ko Nisa'i 28, 27, 26, 18. Sunan Abi Dawud 21, Darimi 666, Albani malaminsu mai gyaran agogo 274. To na farko isnadi biyu ne daga wajen A'amash daga Abi Wa'il. To A'amashu a gurguje yana daga cikin waɗanda Bukhari ya karɓi rijalul Bukhari, amma shi da Suleiman ibn Mihran wanda ya rasu shekara ta 148. Na farko dan tabbatar mutum ne mudallisi, amma dan tabbatar da wannan hadisin Mugira ne, a kuma cikin Sunan Ibn Majah za a gan shi hadisi na 302. Shi dai hadisin nan dai na batun wai manzo Allah ya fitsari ya tsaye, wai ya billahi hasha Allah, kitabu taharati, yake cewa ya karɓa haddasana Ishaq bin Mansur. Kun ji wancan isnadin ya ku. Haddasana Abu Dawud, haddasana Shu'batu an Athim an Abi Wa'il an Mugira bin Shu'ba, daga Mugira dan Shu'ba, annan nabi sallama ata su ba ta qaumin fa bala qa'iman. Kun ji hadisin ya koma ga isnadin ta kan wajen Wa'il ɗin, amma ma daga wajen Athim wannan dai wanda muke karanta kira'arsa. Yana daga cikin waɗannan waɗanda aka yarda da su a bajin da asudi kalam kasidarsa a cikin Shadibiya. A nan za ka ga ƙala Shu'ubatu, Shu'uba yake cewa ƙala Athimun, Asim ya ce yau izin a wannan ranar, wa hazal A'amashu, ice wannan hadisin A'amash ya ruwihi, ya rawaito hadisin an Wa'il daga Abi Huzaifa, yace wa ma hafizahu, amma bai haddace hadisin ba, yayi abin da ya saba, ba daga wajen Huzaifa ya karɓa ba. Ha sha Huzaifa, Huzaifa bai taɓa faɗa cewa annabi ya yi fitsari a tsaye ba, ƙarya ne. Sai dai irin su Mugira maƙaryata, da wai Mugira haka yake, wai manzo Allah ya ce da shi wai fa wai yana bawali fa akan wai yana cewa wai zo ka kare ni, yana cewa wai manzo Allah na matso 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 matso. Yanzu ko mutumin banza ai ba yayi haka ba, balantana shugaban kowa, ana sayyidu walid adam wala fakara, sallallahu alaihi wasallam. Shine banda Allah ta'ala yake cewa da shi afallahu anka. Shine fa yake da wannan makamin, justa qadaran fa ma amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya warau, sallallahu alaihi wasallam. To na farko ƙarya a Amashi, amma daga wajen tadlisin sa ne. Shi tadlisi shine magudi. Tadlisin ana yin sa, akwai tadlisul amiya, tadlisi ta fuska guda biyu, kai maguda ka canja shi. Ya ai mun yi karatun a cikin Alfiya ta shi Suwidi. Ko dai ka canja rawi da rawi, bi ma'ana kamar misalin kana da shehin ka baka so a san shi, shine nan sai ka cire shi, sai ka ko ka bashi wata siffa ko ka cire shi ka sa wani. Kaga wannan ai ka yi magudi. Ko ka bashi wata siffa daban, kamar misalin a ce yanzu misali yanzu kaga ba Nazir, kaga ai dogo ne tawil, sai in ce an Nazir, daga ne sai in ce kathir, na canja shi gobe sai na ce masa gajeri. Kaga ai ba za a gane ba. To wannan ina so in yi wani magudi. To sun ce Bukhari yana daga cikin wannan, yana yawan yin irin wannan shi, saboda ya bankama baya yana iya canja yin wannan. Har nan ne Sakawi yake cewa bal yaqsuduna bi hadhihi sani a qadin rawi ana ta'rifi bi halin ruwati la tadlis alaihim bi ayi wajhin kan. Malai yace idan an isa a fassara mana wannan maktaba adalas kau tasu ce. Akwai bawahabiyan da ya fassara wannan a fakan ilimin hadisi da suke to ba wanda ya kai mu sanin hadisi. Hawai wannan yaron Sani Rijiyar Lemu wanda suke cewa wai dakta, wai dakta uku, wannan yaron Sani wai shi ke cewa ba wani hadisin da bai gane ba. To in da gaske ka san hadisi, fassara mana. Gani ina ambata bal yaqsiduna bi hadhihi sani a qatiyar rawi an ta'rifi bi halin ruwati la tadlis alaihi bi ayi wajhin kan.
Ko ya ɗau matsalar da yake so shi ma mu haɗa sarki.
In kuma ba haka ba, shi ma ya ɗauki matsala mu ga waraya.
A sarki.
Kana wannan abinda
A sarki zaki.
To a Amashu mudallisi ne, haka duk malaman suka faɗa. Yana tadlisi sama da malaman su kusan guda 20, kusan hadisi 100 yayi wa tadlisi. Daga ciki akwai Tufatu Tahsil juz'i na 1 shafi na 134, Ma'arifatu Ulumul Hadith juz'i na 1 shafi na 107, duk sun yi bayani akan tadlisin. Kai har shine nan Ibn Mubarak da Mughira da Suleiman Zakhwani Yake cewa mutanen da suka halakar da mutanen Kufa akwai Abu Ishaq da shi Amash. Yace Amash yana ciki. Har anan ne wannan mutum Nawawi da Yahya bin Shafiuddin An-Nawawi, wanda ya shekara ta 676 a cikin Al-Irshad shafi na 34, Khatib al-Baghdad a cikin Al-Kifaya shafi na 364 yake cewa, da kuma Tahsilut Tahsil suke cewa juz'i na 1 shafi na 101, Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid da ma fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid juz'i na 1 shafi na 30, Zahabi a cikin Mizan Itidal juz'i na 3 shafi na 316. A nan al'ilal na shi Ibn Abi Hatim ya yi batu akan tadlisin a amashi, mutum ne mudallas yana irin wannan. Juz'i na 1 shafi na 197, da Baqatul Mudallis juz'i na 1 shafi na 158, Umdatul Qari dai na Aini juz'i na 1 shafi na 204. To kun fahimci abin da nake so in faɗa muku? Abin da nake so in ce, hadisin can na cikin Bukhari daga ai an rawaito shi daga wajen Huzaifa. Allah da ya tashi dankar abin, sai gashi a cikin littafin shi Sunan Ibn Majah hadisi na 302, sai ga isnadin can dai irin wanda Bukhari ya kawo, amma ta kan wajen Asim, ɗaya daga cikin ɗaliban Wa'il, wanda shi Wa'il ɗin nan malami ne na Amash na wancan isnadin da yake cin Bukhari, sai ce ai ba daga wajen Huzaifa ba ne, daga wajen Mugira ne. In ji Asim, sai ce cewa a Amashi ya rawaita shi, amma wa ma hafizahu, amma daga wajen Mugira ne. Haka shikenan balli ya tashi, shikenan Mugira ya kuɓuta kamar yadda kura ta kuɓuta daga jinin ɗan Annabi Yaquba. Shikenan Huzaifa bai san da magana ba, domin ga Huzaifa ba irin waɗannan hadisan ne nasa ba, Mugira ne ake samun irin waɗannan hadisan daga wajen su. Shikenan Mugira ya kuɓuta, kai Huzaifa, sai wannan sayyidina Huzaifa ya ce shi ya gyara masa Asim, kuma Asim ya fi Amash. Shi Amash daman ya saba yana irin wannan tadlisi, yana irin wannan magudan, ko a lafazi ko a cikin rawi, to yayi magudansa. Shikenan Asim shi ma ya fi shahada, shine ɗaya daga cikin mahaddata guda tara ɗin duk duniya da aka ce babu su. Kaga ai sun bi shi saboda to. Amma ko san abin mamaki, wai sai ce aka wai ai shi ai Asim wai yana da kuskure a wajen haddasa. Sai ka tambaya, to me yasa? Aka ce wai ai abin da yasa wai duk mai suna Asimu dama yana da kuskure a wajen haddasa. Kun ji fa? Duk mai suna Asim yana da kuskure a wajen haddasa. To sai mu tambayi salafawa, mai sunan ziga yan wana, mai sunan Abdul shi ma yana da kuskure. To tun da abin ya zama suna, wai duk mai sunan Asim yana da kuskure, wai saboda haka shi yasa, saboda fa wai din wajen ya tashi ballin nan, saboda ba kishin annabi ne a gaban su. Idan Mugira ce an san kurarsa ta yi kuka, shikenan Mugira ne faɗa, saboda ƙarya yake yi, ya daman ya saba wa annabi sharrin ƙarya yake. Amma idan aka ce sai na Huzaifa ba ƙa'ida akwai. To saboda kaga wannan taƙiƙi, to kaddara ma ba ma wannan ma magana ma, kaddara ma Asim ma bai kawo ba. To ai a cikin Kitabul Ilal shi Ibn Abi Hatim, ɗaya daga cikin tsare ku ne na Bukhari, shi ya karɓi wajensa, kai ya mafi Bukhari kenan ma, tunda shi 11, shi kuma hasali kuma Ibn Abi Hatim ya goggoge ruwayan Bukhari guda tara ma, domin ya ce fasidul aqidati la tasihu ruwayatanu. Kaza shi yana da aqidar lafazul Qur'ani makallu. Su kuma a wajen Hanafawa da wannan suka ce ai ba hana wannan, Hambalawa suka ce man qala bi lafazil Qur'ani fa huwa kafirun ma, suka ce duk wanda yake cewa Qur'ani makhluq ne kafiri ne ma. Saboda haka ya goge ma ruwayoyinsa gaba ki. Shi Bukhari yana da wannan aqida. To Ibn Abi Hatim a cikin Kitabul Ilal ya kashi ta kan wajen A'amash daga Abi Wa'il da kuma Mugira, yana nan juz'i na 1 shafi na 16. Shikenan sai na Huzaifa ya kuɓuta da soso da sabulu daga wajen Ubangiji. Saboda haka wannan ruwaya a ƙarshe, wannan ruwaya ta cikin Bukhari, muna gaya ma Masa'udu, ka je mu da kyau, ka ganni gani nan, ni nake gaya ma wannan, gashi nan a ilimance, ka san da na san ka, ƙarya ne sai na Huzaifa bai faɗa ba. Gashi ba da ka ba da ƙa'idar su, wannan ƙarya ce, Ƙarancin ta haƙiƙin ka ne da ta dike ta sa baka san kanka ba. Ƙarya ne in kuma ka ce ba haka ba mu gauraya. Ƙarya ne sai na Huzaifa bai faɗa ka ba, Mugira ne faɗa. Mu kuma muna cewa Mugira Allah alaihi mastahaqqa ko mastahaqu. Saboda haka duk wanda zai ce annabi ya yi fitsari a tsaye, Allah ya tsine masa albarka. Na biyu, abin mamaki, Nana Aisha ta yi magana a ita ce duk wanda ya ce annabi, ta ji Mugira yana nan ƙara da ta ce duk wanda ya ce annabi ya yi fitsari a tsaye ƙarya yake. Amma da suka tashi mai suka yi? Sai suka ajiye magana na Aisha gefe, suka ce a ba mu yadda ba. Amma lokacin da Sayyidina Ali da sinadi gagar ya ce manzo Allah ya rasu akan cinyata, ita kadai ta ce ayi ya rasu akan cinyata, sai ta suka yi qaulu qauluha. Amma ma nan dare yayi kure. To kaga ashe annabi lallai idan da gaske ne a Nana Aisha za a karɓi magana saboda ummul mu'minin ce, to me yasa ba su karɓi tata a nan ba suka jefar da ta Mugira?
Wancan magana.
A karɓe ta mana. Amma zai a'a ba mu yadda ba. Haka suke fa. Wannan hadisin Tirmidhi ya kashi a kuma gobe cikin shafin Tuhfatul Ahwazi, juzi na da shafi na 40, shafi na 55. Hatta malamin su Nasiruddin Albani ya inganta shi rakami na 15. Wajen na Aisha tace duk wanda ya ce kana yabulu annabi sallama kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu, ka ku gazgata shi. Ma kana yabulu illa qa'idan, wallahi sai dai yana da kusa yake fitsari, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine awo na farko. To shikenan mun gama da su, mun ruguza hadisi. To sai mu ɗauko kuma method, hanya da ma'aikin Allah ya bayar. Wata hanya ya bayar, ya ce duk hadisin da aka ce na faɗa ku auna shi. Hadisi yana cikin Ahmadu Bazzaru, iza sami'tum al-haditha anni ta'rifuhu qulubukum wa talilu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bi. Wa iza sami'tum al-hadisa anni tankiruhu qulubukum wa tanfiru ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Shin idan muka kalla wannan hadisin da Allah, kamar misalin mu ɗauko mu ce Masa'udu ya shigo nan waje yin ɗan rake yayi ga yi can yana fitsari a tsaye, zai ce a ƙarya ne wallahi bai. Muka ce ga Jafar nan ya je ganin ƙarya ya saki fitsari tsalla a tsaye, ƙarya ne ƙarya ne. Ga Sani nan ya saki fitsari tsal, Pakistan ya saki fitsari, ce ƙarya ne, a ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, mutumin kirki irin wannan. To kuma ga Sani Makahu shi ma, ga Abul Fasadi Shaki, ko ku ga Dahiru Usman Bauchi ya saki fitsari tsalla tsaye, za su ce a ƙarya ne ƙarya ne, za su ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba.
ga Ado Musa,
To kuma sai manzon Allah shi da ke shugaban duk masu mutunci, dattijan arziki, sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin saboda haka mun auna awon manzon Allah ya bi ta kan hadisin, mata hadisin da za mu ta maula da shi mu jefar da shi, da hadisin da muka zai akwai taɓa mutuncin annabi. Wannan shine na biyu akan wannan matsala. Ya za a yi haba Alhaji Masa'udu, ko kan ce tunda ai abokin wannan mutumin ne, a sunan ma mutumin ne Khalilu, Khalil yake ko Ibrahim Khalil, haba dan uwan honorable.
Na'am, Allahu akbar.
Dan uwan honorable, in banda abin ka kaddara cewa Sayyidina Huzaifa ya rawaito, to shikenan sai su daidai da Anas? Ba zai daidai da Anas ba. Anas ai ba iyaka waɗannan hadisan ya rawaito ba yaro, in baka sani ba yau bara mu ga maka shi a hasance. Anas dan Malik kun san da cewa ya rawaito manzon Allah ya tafi can nesa garin Madina, ya shiga gidan wata ana ce mata Bintu Milhan, wata ruwa kuma aka ce Ummu Haram. Ya shiga wajen ta fa a amatu, wai ta ciyar da manzon Allah, ta je ta dafa masa abinci. Mijinta fa wai a lokacin wai kuma tana ƙarƙashin Ubada ibn Samit, wai manzon Allah yake zuwa gidanta. Budurwa ce fa kenan, ba budurwa kai mata aure ce amma ba tsofa ba. Manzon Allah yake zuwa wajenta, ije kwanta a nan yi bacci, kai har ma ba ma har daɗin bacci ya kai tafili ra'asahu, ta kama kan manzon Allah tana cire masa kwarkwata. Wai manzon Allah ne jikinsa nazifi ne, manzon Allah tsarkakakke ne da tsarkakewa ubangiji. Ba batun ko ni ba ka ce ko ni karan kaɗa miya an kace da ni Kwarkwata ba sai na ci mutuncin ubanka ba ma ba kai.
Kowa.
To ban ta ko ba za Allah. Tafili ra'asuhu, wai tana cire manzon Allah kwarkwata. Shi kuma sai ya hau bacci, wai har ya tashi yake kai, wai ya tashi bacci daɗin abu har ya bacci kai. Sai zai zanen ne mafashi da wasu masu yaƙi a cikin jirgin ruwa. Sai ta ce ya Rasulullah, kai mana addu'a zan ce a cikin su mana. Sai ce to lalle kin kasance a cikin su. Har ya fita duniya fa ba ma a san matar ba, ba a san ta ba. Amma Anas ne ya rubuta wannan. Wannan kazamiyar magana ce ko ba kazamiya ba?
Sosai.
Kai akwai ruwa yadda Anas dan Malik ice wai manzo Allah sai ya shiga. Wannan ruwayar ta Bintu Milhal din dubu ta fi maimaitu waje da yawa Bukhari, 2857, 2857, 2673, 2924, 2795, 2800, 2789, 7100, 6272. Kai akwai kuma ruwaya da Anas dan Malik yace ai lokacin da aka je yakin Khaibar ma manzo Allah ya janye izarinsa, wai yana ma gogar cinya Anas. Yaro fa yanzu babba ya zo yana gogar cinyan yaro, me kenan? Me kenan? Kai akwai hadisi kuma da ya ce a'a manzon Allah zai je kama ruwa, fa ahamilu, yana tafiya sai in tafi. Su mutane har yanzu su gane bai sai ce to menene dan an ce yaro ya bai ku duba fa manzon Allah fa sai ya je zai kama ruwan, fa ahamilu ana wa gulamu nahawi. Ƙaryar Bukhari ce ma nahawi ɗin nan, a ma'ana asali nahawi ne shi sai ƙara ma'ana, wai sai ɗauki tandawara ta ruwa shi bayansa ya je tsarki kenan a gaban mu kenan. Shi ko Ibnu Abbas yace ba haka bane, yace yadda idan manzo Allah idan zai kama ruwa zuwa nake jin ɗauki tandawara in je in kai wajen, sai in zo sanar da manzon Allah an kai, sai je kama ruwansa. Wannan shine mutunci ko ba shine mutunci?
Shine mutunci.
Amma Bukhari sai jefar da wancan sai ya kama wannan. Na akwai cin mutuncin manzo Allah. Masa'uda annabi ya dame shi da bai tauna akan wannan ba. Haka annabi ba ga masa wani siyasantar da manzon Allah yake yi dan wai ya laɓe ƙarya. To mun gano ka mun saboda haka mun sa duka mun baro kanka. Za kuma mu ci gaba da dukan madagar ka zama 20 za ka ji shi yanzu ka fara shi. Kun annabi bai dame shi ba. Wai ai ba wani, ai ba wai wani hadafi ne, wallahi tallahi ba annabi ne a gabansa ba. Dan zaman kansa irin wannan yaran, dan zaman kansa mai zaman lasisi, dan zaman kansa irin wannan yaran ba komai dama. Wai ya ji tun da ya fita daga Asabar ai sharu ya ji malam kawai ta tasa ai to shine nan to bara ya fito ta nan. Su waɗannan shakiyan wahabiya irin su wannan yaran Kabiru da shauransu, irin su Sani da shauransu, wai sai suka ba da umarnin wai su dinga dora shi. To mu ba mu sani ba, shin wai kun haɗe ne? Ni muka fito ka gaya mana ka ce a yanzu sun zama ƴan uwanka, ba mu sani mu haɗa ka da kai da su ɗin duk mu rafke ku waje da.
Ai su rabkakku ne.
A haɗe daman Anas dan Malik ya rawaito manzo Allah yana zagaya matansa su tara cikin awa da fi sa'atin wahida. Me ake so a nuna wa anan? Ana so a nuna zumuɗin manzo Allah kan mata kenan, mata tara ba. To ta yaya aka yi Anas dan Malik ya san wannan? Leƙawa yake ko gaya masa ake, ko manzo Allah ne yake samun sai gaya. A wata kuma ruwaya da yake Allah ya tashi kama shi sai ya ci 11, 11 da 4 ba za su, 11 da 9 ba za su haɗu ba. Shikenan hadisi ya zama ƙarya, Anas dan Malik ya yi ƙarya shikenan. Saboda haka wannan shine, wannan shine. Saboda haka kai ma Daurawa a ƙarshe muna jan kunnen ka. Daurawa muna jin mun ji surutan da kai. Wallahi tallahi in ka saki muka zauna a kanka a ilmanci, na rantse da Allah wannan shashancin da kake a gidan rediyo da sunan fata wannan ta ƙarya, wallahi sai ka raina kanka. Daurawa kai ma muna jan kunnen ka.
Na'am.
Lallai muna jan kunnen ka, ka fita daga cikin wannan saba. Wannan harkar ilimi ce ba ta jahilci ba ce.
Na'am.
Ba ƙarya ce a shiga gidan rediyo a dinga to wai daga an yi tambaya mata sun yi tambaya to wannan matsalar ta kasu kasuwa 40, wannan matsalar ta ba shi ba ne ilimi ba wasa ba ne.
Allahu Akbar. Allah ya ƙara lafiya.
Muna jan kunnen ka kai ma, muna jan kunnen ka a wannan. Akwai wa fitiyatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ba wani dawai wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Kai ma Daurawa muna jan kunnen ka, in ka sake ka shigo wannan wallahi tallahi sai mun markaɗe ka ilmancen da magana ma sai dai ka dinga ɓuya kana magana, baka isa ba. Saboda haka ba wata magana.
A ƙarshe kiran da nake, inda gaske ne, inda gaske ne, dan Allah, dan Allah, dan Ibn Taymiyyah, Wahabiyawa ku tantance mana mutum ɗaya, mutum ɗaya muke buƙata ya zo a ƙwarai da shi. In ma ku duka ne kam ku ga waraya, wallahi mutum sai ya kira hagu a cikin ruwa. Kaf ɗinku ku ga waraya a waje ɗaya, za mu zauna da ku. Ni kaɗai kawai zan zo zan baza yadda ɗinnan dai na sa malam. Ai idan na tashi ma jama'a, in na tashi a lokacin ma ba wani abu zan sa ba wallahi. Ina wannan baka alke ita zan sa in daɗa nan da ɗaya haka. Yadda waɗannan fitsararrun muka zo muka zauna da su, har da su wani aka sa wani gilas aka waye, muka haɗa kafaɗa da kafaɗa ko wani. To idan na tashi kawai, idan na su kwana a wajen kawai ku banni, wallahi duk a haɗa su kam zan zo zan ina haka. Idan ne haka zan ce bismillah, mutum ya gama ihunsa, in zo cikin minti ɗaya kalma ɗaya zan narkar da shi. Saboda aka Wahabiya kaf na Najeriya, kaf na Afirka, in akwai ɗa na da da na yanzu ba mu rage ba, na babba, dakta, farfesa, waye, duk wannan shegiyar tsiyar, duk in ma na can Saudiya za ku kirawo daidai muke da su. Duk wani shegi, duk wani ko waye, ko namiji ko mace, ko na da ko na yanzu, kai ko aljanunsu da mutanensu da aljanunsu da na da da na yanzu kaf muna kalubalanta da sojoji masu da'awar izala da wani ɗan sanda ɗan izala. Ka san fa su wai har da wai soja izala, har da akwai sadauki a izala. To duk ba mu rage wa ɗaya ba, na da da na yanzu, masu sa masu codel hula ya fito in ya isa.
Kenan.
Wannan yaron da yake wannan haukan shi ma za mu tsaya mai da kai a kwanan nan za ku ji zama kansa. Shi ma wannan yaron ya sunansa ne Jibanu Sunna, ko a ce karan karan sunna. To kai ma wannan luku-luku duk sanda muka zauna da wallahi sai na sace shi, kai ma ka fito. Wannan ɓangaren izala kenan. Kira ga ɓangaren Wahabiyawa, kai ga ɓangaren faira, tun daga saman ku, duk saman ku, ba batun ma ayyana kowa, duk wahabiyancin kaf, kai duk fairancin ƙasar nan, ko a Senegal za a nemo mu zuwa ajiye ni kuna da shi.
Sarki zaki wa. Can muke so.
Da wani mai kan kungulu da waye, kaf ba a rage ba, kaf ba mu rage ba. Duk wani matashi da yake gani kawai ya zauna, kawai ya yadda a zauna. Ni kuma an tashi zaman, in ka ga dama a zo da littafi, in ka ci kuma da ka za a yi da ka za mu tattauna. Saboda haka Allah ya saka yan uwa masu tarin albarka, ga su yan uwa manya-manyan malamai, ga su Malam Isa, ga su Malam Nasir, ga su Malam Uzairu, kuma ga su shehi malami ma, malamin ma ya suna shehi malamin kullum ana tare, ga su shehi Malam Nura, sai ma duk dai ga yan uwa nan gaba ke da Allah ya saka musu alkhairi. Saboda haka wannan shine insha Allah, kuma a kusa za a daɗa sa lokaci za a ci gaba da wannan zama. Wani gudun za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka mu ba gudu ba ja da baya, yanzu aka fara. Saboda haka Banu Umar yanzu aka fara rafe su, a nan za mu tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa lahu.